Wanda zai ce in janye ko a sake zuwa kotu ya ƙara ba da wani abin da ɗan kuɗi ya kama kusan naira miliyan 748 na al'umma. To yanzu gobe an ce wai za a zo za a ƙaddamar da takarar Tinubu da Dikko a Najeriya da jihar Katsina. Mutum ko kuna da wani labarin? Kowace ƙaramar hukuma an ɗebi kuɗinta naira miliyan 22, naira miliyan 22 ma don a zo a ce wai an mai da za a takarar Tinubu 2027 da Dikko a shi ma 2027. To ba mu ki ba, mutane in sun zo muna so su tambaya su wannan da ko wakilai, idan sun koma, dan Allah dan Annabi, ga tambayoyin da muke so a ba su amsa su koma da su. Idan sun koma, me za su ce ma mutanensu kan ko unko ko in kula da gurin da aka yi da maganin tsaro a jihar Katsina? Ba jihar Katsina ba, Najeriya gaba ɗayanta magana ADC ake wallahi. Kada ku damu da wai gwamna ya fita, wane ne ya fita wane, duk an san abin da sa ake wannan. Amma muhimmin abin, al'umma suna tare da ADC. A tarihin ƙasar nan ya nuna mana shugaban ƙasa yana kan mulki an kada shi zaɓe, gwamna yana kan mulki an kada shi zaɓe, gwamna yana kan mulki ya nemi ya je Senate ya kasa zuwa. Saboda ka da wannan tarkacen yuyuyu din sun tafi sun ce sun abin nan, kai ya tada mu kowa hankali. Kuma inda za ku gane jama'a na tare da hidiman nan, nan Katsina wannan registration da ake yi na voters a yanzu Kano ce kaɗai ta biyu duka Najeriya. Gwamnati da kanta ta aika aka nemo mata ƙididdigar da aka yi a yanzu, suka ga wallahi kashi 92% na waɗanda za su jefa ƙuri'a a kan irin ƙiyasin da aka yi sun je sun yi kati. Kashi 92% na jihar Katsina. Kuma tururuwa suke yi, musamman yanzu in an koma a ward level. Kuma za a gaya maka duk mutanen nan suna kan katin ne da zumma cewa za su zo su yi abin da suka tabbatar su yi su ɓata mu kansu yanci. Da suka aika a nemo maganar rajista ta APC, har yanzu ba a kashi 40% ba. Ba a yi ba. Hankali ya tashi yasa aka kama kame kame. To yanzu gobe an ce wai za a zo za a ƙaddamar da takarar Tinubu da Dikko a Najeriya da jihar Katsina. Mutum ko kuna da wani labari? Kowace ƙaramar hukuma an ɗebi kuɗinta naira miliyan 22, naira miliyan 22, naira miliyan 20, wanda zai ce in janye ko a sake zuwa kotu ya ƙara ba da wani abin da ɗan kuɗi ya kama kusan naira miliyan 748 na al'umma don a zo a ce wai an mai da za a takarar Tinubu 2027 da Dikko a shi ma 2027. To ba mu ki ba, mutane in sun zo muna so su tambaya su wannan da ko wakilai, idan sun koma, dan Allah dan Annabi, ga tambayoyin da muke so a ba su amsa su koma da su. Idan sun koma, me za su ce ma mutanensu kan ko unko ko in kula da gurin da aka yi da maganin tsaro a jihar Katsina? Me za su ce ma mutanensu in an zo taron gobe? Muna so a ba su wannan amsar. Har nan aka cika jama'a suka ta yi Abuja, suka yi wa Tinubu maganar tsaron Katsina, wanda dama ya sani, amma dan sau da ɗauki abin da muhimmanci ba, su ma da ke ɗauki abin da muhimmanci ba, sai aka je aka yi sharholiya, aka yi godiya akan wasu mukamai, Maganar tsaron ma ita ce ta huɗu a cikin bayanan da aka yi. Sannan ba ta yiwuwa ka ce za ka yi maganar tsaro, an ɗauko gayyen mutane daga wata jiha da sarakuna da su ne, ban kira jami'an tsaro ko ne ba a taron. Ko mai ba shugaban ƙasa shawara a kan harkar zaɓe ba kira shi ya zo zauna a wurin ba. Ko ga shi ma bai ɗauki maganar kirki ba. Ya ce zai ba da umarni, daga lokacin zuwa me aka yi? Muna so su ba su amsa. Me manomanmu za su ce, me za su gaya wa manomanmu? Ka sai taki 35,000, 75,000, 102,000, amma ka sai da buhun masara 20,000, ka sai da buhun gero 16,000, ka sai da buhun dawa 18,000, ka sai da buhun wake 40,000, ka sai da buhun dankali 16,000, buhun rogo 13,000. Amma wanda ya noma garin rogo ya sai da ɗan ƙaramin buhu 50,000, kai ka sai da buhun masara 20,000. Sai ka sai da buhun masara, Bahaushe ɗan Katsina manomi, buhu 2.5 sai buhun garin rogo ta. Matar cikin gida sai ta sai da tiyan masara 5 ta sau kwalban manja guda, wannan ƙaramar kwalban manja, saboda shi daga kudu ake yi shi. Sai kin sai da tiyan masara guda ki so barin goron da za ki ci. Sannan ku ba su amsar da mutanenmu sun kasa zuwa aikin haji bana, saboda sai ka sai da buhun masara 500, 500 ka samu kuɗin kujerar Maka ɗaya. Amma buhun koko wanda ake yi a kudu, za ka sai da buhu 4 ka samu kuɗin da wannan wanda ya sai da buhu 500 ya samu. Ku gaya musu abin da za su gaya wa mutane don su zaɓi Tinubu a kan shi. Sannan ku gaya musu me za su ce ma mutanen da aka rufe wa makarantu ba su karatu. Waɗanda suka karan nan kun san ba a karatu makarantu. Ku gaya ma mutane su me za su ce ma mutane mai sai da dabbobi yanzu ya ɗauki sanuwa ya kai ta Legas, sai dai ya dawo da ita. So da sanuwa 800,000 a nan, yanzu 400,000 take a Legas. Saboda me? An sa an shigo da shanu daga Kenya, daga South Africa, an shigo da ɗanyen nama daga South Africa, don saboda Bahaushe ke da sanuwa, ɗan arewa, ɗan Katsina. Kuma an zo su gaya mutane gobe in sun zo taro, me za su gaya mutane na harajin da aka ba musu? Kafin mun ce kan ku taro ba, ku yi taro, ku biki, ku sharholiya, amma a amsa wa'annan tambayoyi, a gaya ku wakilai da za ku zo daga ƙananan hukumomi, a ba ku bayanin in kun je me za ku gaya ba da kuka wakilta. Saboda haka ya kamata mutane mu gane ma kara wannan hidimar, kamar yadda muka ce, wallahi tallahi jihadi ce. Idan za ta ɗauki rayukan mu akan wannan, na tabbata haka Allah ba asara muka yi ba. Ku tunanin ƴaƴanmu, ku tunanin jikokin, ku tunanin rayuwa shekara 5, 10, 20 nan gaba. Duk inda ka ga gungun mutane kullum suna gara almajirai ne ko 'yan ta'adda, amma saboda son zuciya, saboda mukami, saboda abin kuma mutanen su kansu 'yan nan arewa sun san abun nan, sun san halin da ake ciki, amma don so su kare kujerunsu ko su danna wata ɓanna da suka yi can ba, suna tsoron a masu banke-banke, su ce dole a zai a wannan hidimar. To mu mu ba a yi, amma jama'a, Allah ba shi ya sa ba su tare da wannan hidimar ta APC. Dala malam, dala ka saurara. Saboda haka mu tashi tsaye, wannan hidimar ba wai magana ce ta wani mutum ba. A yanzu kamar da duk bayani bayani, a kafa jam'iyyar ta kafu, ya kasance ta yi ƙarfin da duk wanda ma zai takara, ai muna son takara da yawa, ai suke raya jam'iyyar, suke gina jam'iyyar, suke tallata ta.
In an tsaya an yi zaɓe na fidda 'yan takara na kirki, yawan 'yan takara ba matsala ba ne. Amma kada a bari tun yanzu a rarrabu akan maganar takara. Duk mutumin da ya tsaya zaɓe takara, in ya ce yana so sauran jama'a su kama mashi a tafi tare. 2015 mutane tara suke takara ta gwamna a nan jihar. In banda mutum ɗaya wanda su kuma da wani abu ne na mutum da mutum na rayuwa da ba ka canja musu, duk sauran nan sai da aka haɗa aka aikin zaɓe. So da me yasa? Sanda aka yi zaɓen fidda 'yan takara sun yi da an yi adalci. 2023 mutum tara suka yi takara. So yawan 'yan takara ba matsala ba ne ga fa, alheri ne ma. To da ya nuna tana cin zaɓe kenan, tana iya cin zaɓe, shi yasa mutane ke son su yi takara. Amma abin da nake roƙo gare mu a yanzu, abin da yake gabanmu, gina jam'iyya. Za a yi katin zaɓe, ana nan ana yi a cigaba, kuma za a tafi ward level. Waɗanda ba su da kada ku ji an ce mun yi da yawa a ce shi kenan, a'a, ya kamata a yi a ƙara yi. Kuma jam'iyya ma za ta zo ba daɗewa ta fitar da nata katin membership. Idan duk tsarin da aka zo da shi, a daure a ce a yi. In baka shi ba ka iya zaɓa kowa, ba iya zaɓar ka. Kuma muna so tun daga rijista mutanen nan su gane cewa ba su da wayo. Tun daga rijista, kamar yadda ka wani ran nan ɗan kole fara tattare nashi nashi da an yi rijista ɗan jam'iyya. Kuma wannan bai yiwuwa sai idan mun sadaukar da lokacinmu da dukiyarmu da dukkan abin da muke da shi domin mu yi nasara. Kamar yadda aka ce, mu haɗa kai, mu fidda tsoro, mu fidda kwaɗayi, kuma mu jajirce, sannan mu ci gaba da yin addu'a. Kullum mutane na shiga hidiman nan kamar da kuka yi a social media da kaza da sauran wurare. So ya danganta ga shugabanni yadda aka tafi da al'amuran nan. Muna da haƙƙi na jama'a mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya dace, mun sa amana, mun sa tsoron Allah, mai fidda son zuciya a cikin hidimar nan. Ba zan koma kan magana mata da matasa ba, a riga aiki kuma kullum ana yi. Illa iyaka dai mu yi addu'a cewa Allah cikin ikon shi ya tabbatar mana da nasara a cikin wannan hidimar. Kuma Allah ya ba mu shugabanni masu tsoron shi, wanda za su yi adalci, wanda za su yi amfani da dukiyar jama'a domin jama'a, wanda za su kawo ci gaba da zaman lafiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Halin da muke ciki na matsalar rashin rayuwa wacce aka kakaba mana, kullum ake kakaba mana. Ko jiya an ce ma an ƙara kuɗin taki, an sauke tallafin taki, an sauke tallafin haji, an sauke tallafin dala, don an ɗora wa bayan Allah talaka. Saboda haka wannan ya tabbatar da al'ummar nan ba tare da jama'a suke ba. So da Allah dan annabi, mu yi dukkan abin da za mu yi mu samu haɗin kan al'umma domin samun nasarar wannan tafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ƙwarin gwiwa da ƙarfin halin tsayawa akan wannan hidima domin samun nasara.